عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'a, musamman waɗanda suke tare da wannan gidan rediyo da gidan talabijin mai suna Bakandamiya, wanda yake gabatar da wannan shiri mai suna Mimbarin Musulunci. A san dai shirin ba shiri bane wanda zai iya cewa ya ɗauko komai ya gabatar. Alhamdulillahi, an san muna cikin maganar hijiran Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya sa muka yi maganar hijiran nan ta ɗauki tsawo ne, mun fara maganar tun cikin Muharram, gashi har muna cikin Safar, saboda muna son al'umma su san muhimmancin hijira, saboda hijiran tana da muhimman abubuwa waɗanda suke na tarihin addinin Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya, Sayyidina Abubakar ya khalifancin sa, ba wani abu da ake ɗauka na lissafi. Ana maganar miladiya ta Annabi Isa, a ce an haifi Annabi Isa kamar lokaci kaza. An san wannan, akwai hijira, akwai miladiya. Kullum muna bayani, muna cewa ya kamata mutane su riƙa ganewa, in an tashi aka yi maganar miladiya, to ana maganar 2020 kenan kamar yanzu. In ko ka ce za ka yi maganar hijira, to za ka ce 1422 kenan. Amma ba da haka ne ƙwarai ko, 1442. Yawwa, to za ka yi wannan magana kenan. Amma ba wai a ɗauki a ce 2000 hijira na da 2020 hijira, a'a, sai dai ka ce miladiya. Wannan ya kamata a faɗaka ƙwarai da gaske. Zaka ji wata kusan magana suna magana hijira, hijira ta Manzon Allah ce, wannan kuma miladiya ta Annabi Isa ce alaihi salam. A farkon wanda ya fara rubuta hijira shine Musulunci ya ɗauko wani tsari nashi wanda yake cewa gashi, shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Shi ma ya shekara 2 da rabi bisa gadon mulki yana khalifanci. Sai wani daga cikin gwamnoninsa, wasu na cewa Amr dan Asi ne, shi ne ya zo wurinsa ya gaya masa, ya ce, "Mun Amirul Muminina muna da wani samun wani rikici, kamar mu gwamnoninka da ke can waje muna aiki, takarda za ta je mu, in ta je mu sai a ce ka ce ai kaza ko ka ce ka ai kaza, sai takardar ta zo mu ba rana ba wata ba lokaci. To wannan abu to sai ya rikita mu. Wani takardar in ta zo muka ɗauko mun aje ta mun daɗe, in ta zo sai mu rasa cewa wace ce ta farko, wace ce ta biyu, wace ce ta uku, wannan umarnin da ne ka fara bada ko wancan ne, wanne ne ya kamata mu aiki da shi? To wannan abun muka gani ya dace a yi, ya kamata a riƙa rubuta mana kwanan wata. To saboda addinin Musulunci addini ne wanda bai son aro, bai son yoranci. Maimakon ya ce to tun daga miladiya ta Annabi Isa mu riƙa amfani da ita mana, sai ya ce a. Sai Sayyidina Umar ya tara sahabbai. Al'adar Sayyidina Umar yana tara sahabbai duk abin da ya dace a shara, ba ma shi kaɗai ba. Wannan sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Manzon Allah, Allah ne ba shi umarni, har suratul Shura ke akwai a cikin Alqur'ani. Kuma ya ce mai wa shawarukum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. In za ka yi abu ka riƙa shawara da sahabbanka ya Rasulullahi, in ka tashi za ka yi abin to ka dogara ga Allah. To shikenan sai na Umar ya tara sahabban Manzon Allah ya ce, to kun ji ga shawara da na samu daga cikin wani ɗaya daga cikin gwamnoni na. Na ga ya kamata in shawara da ku, me ya kamata mu ɗauka mu riƙa tarihi da shi mu musulmi? Sahabbai suka ba da shawara, wannan ya ce a ɗauko haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an san lokacin da aka haife shi. Wani ya ce a ɗauko farkon aike da ya fara zo ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ai lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aike da Qur'ani ya fara zo mashi, to ai ƙoƙari a samar da Jibril ya fara sauko mai da aike, a samu wannan rana ta zama ita ce za a ɗauka. A Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, shi da ya ce shi ko yana ganin addinin Musulunci ya samu ci gaba, ya samu gagarumin ci gaba A lokacin hijiran manzon Allah. Don kusan addinin nan bai kai inda ake buƙata ya kai ba, bai samu cin nasarar da ya kamata a samu ba sai lokacin da aka yi hijira. Ita ya kamata mu ɗauka ta zama tarihi na dan wallahi da za mu ɗauki maganar hijiran nan da irin ci gaban da aka samu addinin musulunci ya samu a kanta, kai magana ka ɗauki shekara kana magana a kansa, to ba ka za ka kare ba, saboda hijira ta kawo ci gaba ƙwarai. To shine sai na Ali kawo wannan, kuma ya tokari shawarar da ya kawo ta, ya karfafe ta da bayanai muhimmai. Sai na Umar ya ce wannan shawara ta Sayyidina Ali ita ce ya kamata mu ɗauka. Wanda dacen lokacin kaga shi ma kanshi manzo Allah sallallahu alaihi in kana ɗaukar tarihin sa, da ka ɗauka sai ka an ce an haifi manzo Allah sallallahu alaihi shekarar giwa, ma'ana shekarar da aka yaƙin giwa. Muna Hausawa muna da wani tsari namu, latijan mu kayan a kafa tsari irin na Bature wanda zai zo da miladiya ko kuma tarihi na addinin musulunci a cikin hijira kaza, sai ka ce a shekarar da aka yi yunwa kaza, shekarar abbalangi, shekarar fana. Latijai suna amfani da wannan shekarar, an yi kaza, an naɗa sarki wani shekara da aka yi kaza, ko shekarar da aka naɗa sarki wani kaza. To addinin musulunci yana da miladiya. To Umar da ya shawarar nan, sai da na ya ba da wannan shawara kuma ya tokari shawararsa da bayanai masu ƙarfi. To sai Umaru radiyallahu anhu ya ɗauki shawarar Sayyidina Abubakar, shawarar Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu. Sayyidina Ali ya taka rawa mai ƙarfi, ya ba da gudunmawa mai ƙarfi cikin gwamnatin Sayyidina Umar radiyallahu anhu da cikin gwamnatin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Har Umar yake addu'a yana cewa kada Allah ya kama ya ranar da Sayyidina Ali bai kusa da shi, kuma har yana cewa kada Allah ya sa Aliyu ya riga shi tafiya zuwa rahama, ma'ana kai riga shi mutuwa. Da yake cewa in ba haka ba, wata rana wani rikici zai zo masa ya rasa wanda zai warware masa shi, tunda ba Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kamar yadda muka ce, Aliyu ya tokari a shawararsa da bayanai muhimmai waɗanda suke sun karfafi Sayyidina Umar ya ɗauki hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce tarihi wadda za a riƙa ɗauka ana amfani da ita. Kamar da muka yi bayani, lokacin manzon Allah akwai abubuwan da suka shagalar, ba a ɗauki wannan magana ba, ba da ita ake ba. Lokacin Abubakar shi ma abubuwan da suka ɗauki hankalinsa da yawa muhimmai. Kuma lokacin shi Sayyidina Umar ɗin shine wani abu ya taso aka ba da shawarar nan aka fara rubuta wannan hijira wadda ake cewa hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. To me ya sanya shi manzon Allah ya hijirar nan a cikin watan Rabiul Awwal? Mu kuma yanzu an ɗauki Muharram shine farkon watannin wata. To dama can Muharram shine farkon wata na tsari na shekara ta musulunci. Allah na faɗa inda iddatu shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillahi. To saboda haka watan nan 12 al-Muharram shine hijira an yi ta cikin Rabiul Awwal, amma tsarin tarihin musulunci da watannin musulunci yana kama ne daga farko Muharram. Sai aka ce to a bar dai Muharram, ba za mu ɗauki Rabiul Awwal ba mu ce shine watan farko. A Muharram shine farko, sai Safar, sai Rabi'i, sai Rabi'i, sai Jumada, sai Jumada kuma Jumada Awwal, Jumada Ula, Jumada Sani, sai Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji. Su ne watanni guda 12. Saboda haka yana daga abin da hijira, gudunmuwar da hijira ta baya, watsuwar musulunci, intisarin Islam fil biladi, musulunci ya ɗaiɗaita cikin garuruwa. Ba a samu cin nasara musulunci ya kai ko ina ba sai da annabi hijira daga Makka zuwa Madina. Haka nan rasaili sallallahu alaihi wasallama ila muluk, manzon sallama bayan hijira ya aika takardu zuwa sarakunan duniya. Duk inda wata daula take babba ta duniya, da manzon Allah ya zo Madina sai ya rubuta wasiƙa ya tada wani cikin sahabbansa ya je ya kai wannan takarda. Manzon Allah kuma yana da kasan dole abubuwa za a haɗu da su, akwai abubuwa masu daɗi, akwai marasa daɗi. Kuma ya haɗu da gagarumar ƙiyayya daga Yahudawa, aka samu kuma sulhu da su aka zauna, shi nan an haɗu da haka a Madina. Kuma manzo Allah sallama yana zuwa Madina, aka samu fuskanta Ka'ab, da ana diba Ka'aba ana sallah, to sai aka dibi Baitul Maqdis, sai bayan lokaci sannan aka dawo aka riƙa dibar Ka'aba din. Allah na faɗa cikin Alƙur'ani ya ce qad nara taqallubu wajhika fis sama'i falan walli annaka qiblatan tardiha walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Shi ma an samu haka lokacin da aka dawo Madina. Haka nan an samu gagarumar ƙiyayya daga munafikai. Manzo Allah sallama a Makka ya haɗu da Ƙiyayyen mushrikai da izayarsu. A Madina ya haɗu da izayar Yahudawa da ƙiyayyarsu da munafikai suka haɗa kai suka yi ta cuta masa. Babban su shine Abdullahi dan Ubayy dan Salula. A Madina ne aka samu izinin yin jihadi. Can Maka suna cewa a ba su izini su jihadi, a ba su izini su jihadi. A sai da aka zo Madina Allah ya ba da izini. Allah yana faɗa cikin Qur'ani yana cewa uzina lil ladina yaqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. To a nan Madina aka samu izinin yin yaƙi. Kuma a Madina ne aka samu tabbatar da qawaidul Islam duka baki ɗaya. Sanda aka baro Makka, an baro Makka ne ana tauhidi da sallah kawai, amma Madina aka wajabta zakka, aka wajabta aikin haji, aka wajabta azumi, duk na Madina aka wajabta su. Kuma a cikin Madina ne dukkan hukunce-hukuncen musulunci suka samu tabbata duka baki ɗaya. Hukunce-hukuncen aure da saki da idda da istibra'i da iddatul wafati da zihari da ila'i da wasiya da haddi da hukuncin saye da sayarwa na addinin musulunci, hususan suratul Baqara wadda take da aya 280 da wani abu, wadda ta sauko da wannan hukunce-hukuncen duka baki ɗaya. Da tauhidin nan dama akwai shi, da sallan nan akwai ta, to amma magana azumi, magana hajji, maganan zakka duk a cikin Bakara, da hukuncin aure da abubuwan nan. To Bakara ita ce ta tattara wannan abubuwa duka baki ɗaya. To a Madina ta sauka, da manzon Allah yana ji da Bakara. Ko sarauta zai naɗa, ma'ana gabaci na addini, za a sa mutane shugaba, aka ce to me ka riƙe cikin addini, cikin Qur'ani da mi da mi ka haddace? Ya ce na haddace sura kaza, na haddace, ina da suratul Baqara. A sai manzo Allah ya jinjina mutum, kana da suratul Baqara, alhamdulillah, to kai za ka yi ne shugaba. An ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin da ya kai ya haddace suratul Baqara, an ce sai da yanka raƙumi bakwai, wasu ma na cewa 70, wasu na cewa raƙumi guda ya yanka, ya kira yan uwa aka yi walima saboda murnar ya haddace suratul Baqara. A daidai nan ma ne wasu ke ganin akwai hujja mai ƙarfi in mutum Allah ya ba shi dama ya samu wani yanki daga cikin Alƙur'ani, ko ma ya iya Qur'ani duka baki ɗaya haddace shi ko ya sauke shi, to dan yayi walima ya yanka wani abu ba damuwa, tunda Sayyidina Umar yayi haka saboda ya samu Bakara. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, a nan ne aka samu damar gina masallaci, aka samu gina gida, aka samu tarewa da shugaban mu Aisha. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk matansa a nan Madina ya aure su duka baki ɗaya, in ban da shugaban mu Khadija radiyallahu anha da ya aure ta Makka, kuma nan ta rasu Makka, ya haifa kabarinta na nan Makka, da shugaban mu Sauda wadda ya aure a Makka, aka taho aka hijira da ita. Ita kuma shugaban mu Aisha radiyallahu anha ya aure ta ne a Makka, amma ba tare da ita ba sai da aka zo Madina. To amma dukkan matayen manzon Allah sallallahu alaihi da ake faɗa guda tara ɗin nan, to a nan Makka, a nan Madina ne aka aure su, dukkan su a nan Madina aka same su. Kaga an samu ci gaba ƙwarai. A nan Madina aka samu salloli na sunnoni da nafiloli duka baki ɗaya a nan Madina aka same su. Irin salatul khawfi a nan aka same ta, sallar istisqa'i ma'ana share fari wanda ake in an fari ya samu, da juma'a duka baki ɗaya, da idoji guda biyu, da layya, da kiran sallah, duk a nan Madina duk aka same su duka baki ɗaya. Kai duk wani hukunci banda sallan nan da azumi, banda sallan nan da tauhidi, duk abin da ka gana yi cikin addinin musulunci a cikin wannan shekara 10 da manzon Allah ya Madina, don aka samu nasara, aka ci, aka samu fatahu Makkata. Allah na cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. To a nan Madina ya koma ita kanta Makka ta zawo ƙarƙashin sa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya dubi wannan nasarori da aka ci, ya ba da shawara ga khalifa na biyu shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu cewa ya ɗauki hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama ita ce abin da ya kamata musulunci ya ɗauka na tarihinsa, saboda kai ya mance da shi. Abin da yasa aka ɗauki hijirar nan, da an ce hijira hijira, to kai in kana da hankali, me ne hijira, me ake cikin ta? Ba wai an hida haka dan bari a ce kaza, dan zaka ga mutane suna ɗauki wani abu ko a ɗaki a makaranta sai a ba wani hall a ce gashi sunan shi kaza, ko wani titi a bashi suna. Duk ana yin haka ne dan ka a manta da aikin da wannan mutumin ya. Saboda haka aka ɗauki wannan sunan titi aka bashi, ko sunan makaranta, ko sunan hilin jirgi, ko sunan wata makaranta a ba da, dan abin da ake so da ka zo kana jin ana cewa Ahmadu Bello, Umar Musa Yar'adua, BUK ga ta nan, wannan masu jami'in nan, to Ka binciki aikin da suka yi dan ka kwaikwaye shi. To ana mana magana hijiran nan kullum, hijiran manzon Allah, hijiran manzon. To me aka yi hijirar dan ka ƙoƙari ka ɗabbaka? To insha Allah har yanzu dai in jama'a su kosa ba, za mu magana muwahati wanda muka yi alkawari, yan uwantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla. Dan yan uwantaka nan muna son mu bayani.
Ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu.